Kagame na Rwanda ya yi wa manyan sojojin ƙasar guda 83 ritayar dole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar tashar Arewa Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kagame na Rwanda ya yi wa manyan sojojin ƙasar 83 ritayar dole, sa'o'i kaɗan bayan juyin mulkin soji a Gabon. Shugaba Paul Kagame ya sanar da garambawul ga ma'aikatar tsaron ƙasar wanda ya kai ga tilasta ritaya ga wasu manyan jami'ansa. Sanarwar da Rundunar Tsaron Rwanda ta wallafa a shafinta na X da aka fi sani da Twitter ta ce, ritayar dolen ta shafi manyan jami'an soji 83. Sanarwar ta ce, tuni shugaban ya sahale ƙarin girma ga masu ƙananan jami'ai don maye gurbin waɗanda aka yi wa ritayar dolen. Shugaba Paul Kagame mai shekaru 65 da ya hau mulki ƙasar tun shekara ta 2000, ma'ana 2000 kenan, a shekara ta 2015 ya yi wani gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar da ya sahale masa ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2034. Wannan mataki na Shugaba Kagame ya na zuwa ne kwana guda bayan juyin mulkin da sojoji suka jagoranta a Gabon da ya kawo ƙarshen mulki tsawon shekaru 53 da iyalan gidan Bongo suka shafe suna yi a ƙasar mai arzikin man fetur. Ƙasar Gabon dai ta fuskanci wannan juyin mulki ne biyo bayan da juyin mulkin da aka fara tun daga Senegal ta haɗa da Mali da Guinea-Bissau da kuma Nijar. Sai ga shi kwatsam an daɗa fuskantar wannan juyin mulki a ƙasar Gabon. Shi ma a nasa ɓangaren Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ko kaɗan wannan juyin mulki ba zai girgiza shi ba. Kuma ya ce wannan juyin mulki shine yake tabbatar da cewa ana tsoron shi Bola Ahmed Tinubu. Masu sharhi na ganin cewa wannan juyin mulki dai da ake samunsa na juyin juya hali na zuwa kwatsam, babu zato babu tsammani, wanda suke alaƙanta shi da wani juyin juya hali da ya sako shugabannin duniya. Jagoran dai da ya jagoranci hamɓarar da sojoji a Gabon ya ce babu gudu ba ja da baya, kuma babu ƙasar da za su sa musu baki, domin ƙasar Gabon ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma tana da arzikin da ba ta buƙatar wani taimako daga wata ƙasa. Don haka sun juyar da mulki ne domin ciyar da ƙasar Gabon gaba. Wannan ce ta sa ƙananan ƙasashe waɗanda dimokuraɗiyya ba ta zauna da ƙafarta ba, ta sa suke suma taka tsantsan da matakan sojin da yake biyo baya. Wasu na ganin cewa mulkin soji na mai da ƙasa baya domin hana su 'yanci. Wasu kuma na ganin cewa mulkin sojan shine ya fi dacewa da ƙasashen Afirka. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a wannan channel mai albarka na Kahuhu Arewa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu Arewa TV tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.